ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan maraice na Alhamis, 9 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin Uthman ibn Affan wanda ke Wuse 2, wato masallacin Banex Plaza a cikin birnin Abuja. Yau insha Allah za mu yi darasi na 9. Kafin mu fara karatu muna da tambayoyi. Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, aiki ne ya kawo ni garin nan, ina a matsayin bako. Idan na yi wata ɗaya a nan sai na koma garina na yi wata ɗaya. To a tsakani da Allah ina aiwatar da ƙasaru idan ina nan, amma idan na koma asalin garina ina cika sallah. Sai abokanai aikina suke yi min kallon kamar ɗan son cin banza a addini. Sai ce, wallahi malam, wannan kalmar tana damuna. Babu zancen cin banza a addini, Allah ne ya sauƙaƙa maka, kuma Allah yana so in yi sauƙi abu sauƙinsa, kamar yadda kuma in bai yi sauƙi ba ka yi yadda ya ce. Da haka idan kana garin da kake bakunta za ka yi ƙasaru, in ka koma garinka za ka cika sallah. Wannan kuma shine abin da ya fi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin tafiya yana bakunta kuma yana cika sallah ba, kamar yadda bai taɓa yin tafiya yana bakunta kuma yana azumi ba. Amma yakan ga sahabbansa wani lokaci an yi tafiya kuma suna cika sallah, baya hana su. Wani yayi tafiya kuma yana azumi, manzo Allah yana gani kuma baya hana, amma fa shi baya yi. Nana Aisha tace mun yi tafiya da Annabi, ina cika sallah shi kuma yana kasaru, bai mun faɗa ba, bai hana ni ba, amma shi fa bai ba. Saboda ka'idar inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu, ko kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu a wata ruwaya. Allah yana son in yi maka sauƙi ka bi saukin, kamar yadda kuma baya son ka saba masa. Da ka ba wani magana cin banza a addini, sauƙi ne na Allah. Mai takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da aljanna, amin, Allah ya saka mana baki ɗaya. Yace zan iya yin sujudul qabli a gurin sujudul ba'adi? Idan aka ce sujjada qabali, ma'ana wacce ake yin ta ƙarshen tahiya kan a ce assalamu alaikum. Ita kuma ba'adi wacce ake yin ta bayan an ce assalamu alaikum, kuma dukkanin sujjadar guda biyun rafkanuwa ke jawo su a sallah. Sai dai ita qabli idan mutum yayi ragi to ita ake so yayi, ba'adi kuma in yayi daɗi ita ake so yayi. To abin da shi dan uwa yake tambaya, a wajen yin qabli sai kai ba'adi tayi, ko a wajen yin ba'adi sai kai qabli tayi? Eh, tayi. Da haka ba laifi ba ne, domin wani zai manta ita kanta qablin da zai yi ta ya ma manta da ita, sai kuma ya sallame sallah sannan ya tuna, to sai ba'adi a madadin ta. A madadin qabli in an yi ba'adi tayi, a madadin ba'adi in an yi qabli tayi. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Yace tambaya ta a nan ita ce, mun kasance muna sallar la'asar tare da liman, mun yi raka'a huɗu daidai, bai tsaya ba. Bai tsaya ba har sai da yayi raka'a ta biyar, amma mu kuma ba mu bi shi ba, sakamakon mun tabbatar ya gama. Yaya sallar mu take?
Sallar ku ta yi daidai. Idan liman ya wuce adadin raka'o'in sallah, a madadin sallah mai raka'a biyu sai ya tafi zai yi ta uku, to mamu za su tunatar da shi. Idan ya dawo ya zauna, falillahi alhamdu. Idan bai dawo ya zauna ba, ba za su bi shi ba. Su sai su zauna su jira. Sai ya gama ƙare-ƙarensa ya dawo ya yi sallama, sai su yi sallama da shi. Shi ƙarin nasa rafkanuwa ce, da haka ƙarin ba zai ɓata masa sallah ba, tunda ba a sani yake yi ba. Amma ku da kuka tabbatar da sallah ta cika, in kuka kuskura kuka bi shi kuka ƙara, to ku ta ku sallar ta ɓaci. Da haka za ku jira shi ne har ya gama sallah ya dawo, ko ya gama ƙare-ƙaren nasa ya dawo. Kuna nan zaune kuna jiransa. In ya ce assalamu alaikum, sai ku ce assalamu alaikum. To sannan sai ku faɗakar da shi cewa sallan nan fa taka ta wuce adadin da ake buƙata, kaji kaji kaji. To idan ya fahimta ya gamsu, zai dawo ya yi sujjadar rafkanuwa. To kuma wannan sujjadar rafkanuwa kuma dole sai kun bi shi, tunda kun riga kun shiga ƙarƙashin ikonsa. Abinda malaman fiqh suke cewa kurkukun liman. Da haka liman ya kulle da ku, dole duk abin da ya haushi ya hau. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, menene hukuncin yin addu'a a cikin sallah lokacin da liman ya karanta ayar azaba ko rahama a cikin sallah? Sannan malam, idan ba kyau, ina buƙatar bayani. To a sallar nafila ta dare, Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da ya karanta ayar rahama sai ya tsaya ya roƙi rahama. Duk lokacin da ya karanta ayar azaba sai ya nemi tsari. A sallar dare ake wannan, ba a sallar rana ba, kuma nafila ba farilla ba. Ina fata an gane. Da haka ba maganar ba kyau, akwai kyau, amma a sallar dare. An gane ko? Da takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Yace tambaya ta ita ce, menene hukuncin mutumin da yayi amai kuma yana azumi? To shi amai ga mai azumi ɗayan biyu ne, ko ya zama kai ka jawo shi ko kuma shi ya fi ƙarfinka. Kuma jawo amai ya danganta. Mutum ya san cewa idan ya shaƙi warin wani abu zuciyarsa tana tashi, sai ya kai kansa wajen da abun yake har warin ya shiga hancinsa, har ya motsa masa amai, to wannan daidai yake da yaron da ya sa hannu ya ƙaƙaro amai. To idan kai irin amai ta wannan sanadiyar, akwai ramuwar azumi ɗaya a kanka, sai ka rama. Amma idan haka kawai kana zaune sai zuciyarka take tashi har ka kai ga yin amai, to babu komai a kanka, sai ka je ka kuskura bakinka, azumin ka yayi. Shine hadisin Abu Dauda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man zara'ahu alqai'u falaysa alaihi qada wa man istaqa'a falyaqdi. Wanda amai ya rinjaye shi to babu ramuwa a kansa, amma wanda shine ya kakaro aman da kansa to sai ya rama azumi guda ɗaya. Ya tambaya ta gaba ya ce ya Sheikh, Allah ya ji kan magabatanmu, amin. Malam, tambaya game da zakka. Malam, kuɗi ne za a fitar da zakka, dole sai kuɗin da ya kai shekara za a cirewa zakka, ko da ba juya su ake yi ba bayan sun shekara, ko kuma mutum zai haɗa kuɗaɗen da yake da su gabaki ɗaya har wanda ba su shekara ba? Sannan gwal da aka siya domin ado ba kasuwanci ba, shi ma ana cire masa zakka? To da farko, kuɗin da za a fitar musu da zakka dole sai sun kai shekara. In dai kuɗi ne, ba a yi musu zakka sai sun kai ne shekara. Da na ce dole, ana nufin zakkar da shari'a ta wajabta maka. Idan mutum ya ga dama, ya ga yana son ya taimaki talakawa, ya yi alheri, to ko kuɗinsa ba su kai shekara ba zai iya musu zakka. Ibadar azumi da ibadar sallah da ibadar aikin haji da zakka duk suna da lokaci.
Amma ukun can na farko ba a yin su sai lokacin su yayi. Kaulan wahidan, in ka yi su lokacin su bai ba, ba su ba. Sallah in ka yi ta lokacin ta bai ba, ba ta yi ba. Azumi in ka yi shi lokacin sa bai ba, bai ba. Aikin haji in ka yi shi lokacin sa bai ba, bai ba. Amma zakka ce kadai malamai suka ce ana iya yin ta lokacin ta bai ba kuma ta yi. Zaka iya samun talakawa suna cikin buƙata, ana yunwa, ko wani mara lafiya ba shi da kuɗin magani, to kai kuma za ka yi zakka, amma lokacin zakkar ka bai ba. To sai kake ganin bari ka ɗiba a kuɗin zakka ka bashi. Malamai suka ce in ka yi haka yayi. Kawai idan lokacin zakkar ka yayi sai ka lissafa, sai ka cire wancan abin da ka bashi daga cikin zakkar. Kaga an yi zakka lokacin ta bai ba amma ta yi. Saboda me? Saboda larura. Kuma saboda ita daman zakkar meye manufar yin ta? Dan a taimaka wa talakawa. To yanzu ga wani yana cikin buƙata yana neman taimakon, sai ka ce bari a bari sai wata ya cika. To in ya cika kuma sai me? Ana guzurin yunwa ne? Ka ce na aje masa sai watan ya cika ya zo ya karɓa. Me amfanin haka? Su daka dai ita zakka, tare da cewa shari'a ta ce sai shi ta shekara in ta kuɗi ce, amma ana iya yin ta kafin shekarar ta cika in akwai larura. Sannan sai ya ce ko da ba a juya kuɗin ana yi musu zakka? Eh. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda aka bashi kuɗin maraya ya aje masa, to yayi ƙoƙari ya rinka juya masa. Domin idan baya juya kuɗin, zakka tana zuwa tana ɗiba, to kaga kuɗin suna raguwa, ya zama kamar kai masa mugunta kenan. Da haka kuɗi in sun isa zakka, ko kana juya su ko baka juya su, in dai lokacin su yayi sai an fitar musu da zakka. Ba ruwan shari'a da cewa baka juyawa, da baka juyawa wannan kai ta shafa. To sannan sai magana gold na ado, magana mafi inganci duk da akwai saɓani tsakanin malamai shine har gold ɗin ado ana yi masa zakka. Saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko ayar Qur'ani, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce duk wanda suke ajiye zinare da azurfa ba sa musu zakka, to ai musu albishir, azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. Ranar za a narka gwal ɗin, a narka azurfar, a mai da shi kamar manjagara, a zo a rinka ƙona ka da shi. Kuma mala'iku suna cewa wannan shine abin da ka ɓoye na kuɗinka, ɗanɗani azabar abin da ka ajiye wa kanka a duniya. To kaga wannan zinaran da azurfar a dunkule Allah bai ce na ado ko ba na ado ba, duk zinare duk azurfa ya shiga. To sannan wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Bilal yayi wa mata huɗuba, a huɗubar Idi ne. To da ya zo sahun mata sai ce tasaddaqna fa inni uritu kunna akthara ahli an-nari, ku rinka yawan sadaka, an nuna mun ku ku ne mafi yawan ƴan wuta. To tun daga nan Bilal ya ce take ma ba a gama huɗuba ba, mata suka rinka cire zobunansu na zinare da sarƙoƙinsu da munduwarsu suna jefawa a rigar Bilal, shi kuma ya haka yana ta tarawa. To akwai matar Abdullahi dan Mas'ud, Zainab, ita tana da gwalagwalai a gida da yawa na kwalliya, tana zuwa kawai sai ta fito da su, da ta fito da su ta fara tarawa tana aunawa. Sai mijinta Abdullahi dan Mas'ud yake tambaye ta me zaki su, tace annabi ne ya ce mu fitar da zakka domin mu ne mafi yawan ƴan wuta. To shine sai ya ce to ai ya zaki kai waje kuma gida yana buƙata, ki bani mana. Sai ta ce a'a ya zan baka, kai ne mai gida. Sai ce eh mana. Sai ta ce to bari in je in tambayo annabi. To shine ta zo ta gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zan fitar da zakkar gwalagwalai na, amma mai gidan ya ce shi za a bawa, ya halatta in bashi? Annabi ya ce je ki bashi. To kaga wannan zinaran da ta zo za ta fitarwa da zakka zinaran ado ne, nata ne na gida, ba business take da shi ba. Da haka malamai suka ce wannan ya nuna ana yi wa zinare har na kwalliya zakka. Shi ne kaɗai daga cikin kadarorin da ba na juyawa kasuwanci ba ake wa zakka, amma sauran duk kadarori sai in ana juya su ana kasuwanci da su ne ake musu zakka, amma zinare da azurfa su ba sai haka ba. Ya takarda ta gaba takardarsa guda biyu ce, ya cika ta farko ya tafi shafi na biyu.
Yace assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, ina maka fatan alkhairi tare da fatan ka sha ruwa lafiya. Alhamdulillah. Yace Allah ya amsa ibadunmu baki ɗaya, amin. Sai ce malam, ina tambaya ne game da tafsirin wannan aya wacce a cikin bayanai da malam yayi magana ne game da yaƙi, inda malam yayi magana ko yayi bayanin cewar ba a yaudara a cikin yaƙi. To abin da yasa yake mun ruɗani shine hadisin Jabir bin Abdullahi wanda yake cewa alharbu khud'a, ma'ana yaƙi ɗan yaudara ne. Tambayar tawa shine, shin akwai cin karo tsakanin ayar da kuma hadisin? Fatan Allah ya ƙara maka tauhidi da ya tsawaita maka rayuwa, ya ƙara mata albarka. Sai ya faɗi sunansa daga ɗalibi wane wane. To abu guda biyu suka faru a nan. Na farko, ba aya bace ta ce kar a yaudara a yaƙi. An gane ko? Ita aya ta faɗi ƙa'ida ne, idan ba a yi maka ba kar ka yi. Kenan in an maka yi, fa in qataluukum faqatuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fi. Faman itada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum. Kaga duk aya tana magana ne akan me? Akan in an maka karama, in za karama, karama gwargwadon yadda aka yi maka. To a hadisi ne muka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tura sojoji zuwa yaki yana gaya musu sharuɗa. Hadisin Yazid, wanda shi kuma hadisin Ibn Kathir ya kawo shi ne ƙarƙashin faɗin Allah wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu, kar ku yi ta'addanci. Da shine malamai suka kawo wannan hadisin kan cewa ga abin da ake nufi da ta'addanci a yaki, daga ciki banda warware alƙawari. Idan aka yi yarjejeniya tsakanin mayaka, to dole ne kowa ya cika wa kowa. Su musulmi ba a yadda ba su saba wannan alƙawarin, sai dai in su maƙiyan ne abokan faɗan su ma suka saba. Shine Allah ya ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum, matuƙar sun tsayar muku da alƙawari kuma ku tsayar musu. To amma idan musulmi suka tabbatar ta hanyar dalilai da hujjoji maƙiya za su warware alƙawari, to su ma suna da damar su warware. Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa. Ubangiji ya ce in kana tsoron wasu za su yaudare ka, to kai ma warware alƙawarin su, kar ka cika musu. To sai mu dawo hadisin, shi hadisin Yazid daga ciki annabi yana cewa wala tagadiru, kakku yaudara. To amma mu ne da Hausa muke fassarawa yaudara. Sannan wannan hadisin da ka kawo na Jabir shi ma sai a ce alharbu khud'a, yaqi dan yaudara ne, ba haka ba ne ba. Kalmar khud'a malamai ba sa fassara ta da yaudara, suna fassara ta ne da dabaru, yaƙi ɗan dabara ne. Amma mu Hausa sai mu ce ɗan yaudara ne. Alharbu khud'a, yaƙi ɗan dabara ne, shi yafi dacewa da fassara. Domin duk in ka koma malaman sharhi abin da suke cewa alhila, hila shine dabara, baka nuna ƙarfinka a yaƙi. In zaka kai hari nan kar ka nuna inda zaka bi, sai ka nuna wani waje zaka bi. Wannan manzo Allah yana wannan strategy din a yaƙi. To amma yaudara kuma shine ku yi alƙawari ka saba. To manzo Allah ya hana yaudara. Amma ya yarda da dabarun yaƙi. Kar ka fito ka faɗi tsantsan gaskiyarka a yaƙi, ba a faɗa. Idan sojojinka 1000 ne sai ka ce sojojinka miliyan ne dan ka tsorata makiya. Wannan shine abin da ake nufi da yaƙi ɗan dabara ne. Amma kuma ba a yaudara ko a yaƙi, musulunci bai yarda da yaudara ba. To fassarar tamu ta Hausa ita ta jefa ka a cikin ruɗanin. Can an ce yaƙi ɗan yaudara ne, nan kuma an ce kar a yaudara. Da sai ka ɗauka kamar can an hana, nan kuma an ce a yi. Kaga an samu cin karo. A'a, yaƙi ɗan dabara ne. Kai har gwanda ma ka ce yaƙi ɗan zambo ne, ma'ana ɗan zambata ne. Mutum ya yi tsammanin ba za ka yi abu ba kuma sai ka yi, ka zambace shi. Wannan shine da aka babu cin karo tsakanin hadisan guda biyu. Allah ya sa mu dace. A darasinmu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 214, faɗin Allah maɗaukakin ta da 13. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Kana nasu ummatan wahida har zuwa ƙarshe. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 214. Fadin Allah madaukakin sarki, am hasibtum an tadkhulul janna. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah ya ce am hasibtum, lallai kun yi tsammani. Am a nan ma'anarta shine bal, ma'ana tabbas yadda al'amarin yake shine yadda aka faɗa. Domin am a larabci tana zuwa da ma'anar ko, kuma tana zuwa da ma'anar tabbas. An gane ko? To da haka a nan da ma'anar tabbas ta zo, daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl, bi ma'ana bal turiduna. Am tahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, bi ma'ana bal yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Da haka am bi ma'ana bal. Da haka Ubangiji ya ce am hasibtum, lalle ku musulmai kun yi tsammanin an tadkhulul jannata, cewa wai za ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, alhalin kwatankwacin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba. To in wannan shine abin da kuke tsammani, to ku daina, ba haka ba ne ba. Lalle ba yadda za a yi ka shiga aljanna sai ka gamu da ƙalubale. Ko da kai musulmi ne, daman ana maganar musulman, dama wanda ba musulmi ba bai ma kama hanyar shiga aljanna ba. To ko shi musulmin da yake ganin ya kama hanyar ta fuskar imani da yin abin da shari'a ta ce da gujewa wanda ta hana, to fa duk da haka kuma ba za ka je ka shiga aljanna salin alim ba sai ka gamu da ƙalubale. Kuma ƙalubalen irin na waɗanda suka gabace ka. Sau da yawa abin da muke karantawa a tarihin annabawa da tarihin sahabbai, sai zuciyarmu ta rinƙa riya mana kamar ai ya riga ya wuce, ai ba zai sake maimaituwa ba. A'a, sai ya maimaitu, ko da ba 100% ba, amma kai ma sai an maka taka irin jarrabawar kamar yadda su ma aka yi musu tasu irin jarrabawar. Da haka alƙawarin Allah ne, ba wanda zai ce yayi imani kuma shi kenan sai a zara masa ido kuma kawai sai ya mutu ya je shiga aljanna. Allah bai yi wani alƙawarin ba. Domin in an bar mutane a haka, to ba za a gane mai imanin gaskiya da mai imanin jabu ba. Jarabawa ita take tantance imanin wane na gaske ne, imanin wane kuma na jabu ne. Imanin wane iya a baki yake, imanin wane kuma ya kai har zuci. Yasa Allah yake alif lam mim ahsiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ubangiji ya ce tsammanin mutane wai kawai dan sun ce sun yi imani shikenan sai mu ba su su mutu zo shiga aljanna, ba za mu yi haka ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ay yaqulu amanna hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim, hakika mun jarabci waɗanda suka gabace ku da suka ce imani sai sun yi imani sai da aka yi musu jarabawa. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, har sai da Allah ya bayyana sakamakon gaskiyar, aka ga masu imanin gaske, ma sakamakon jarabawar aka ga masu imanin gaske, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma aka gane masu imanin ƙarya. Domin shi mumini da munafiki baka bambance su sai ta hanyar jarabawa. Jarabawa ce kawai take nuna maka wannan munafiki ne, abin da ya faɗa da baki ƙarya yake, bai kai zuciyarsa ba. Wannan kuma mai imanin gaske ne, abin da ya faɗa baki har zuci. To da haka wannan alƙawarin Allah ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, alhali tukunna abin da ya samu wanda ya gabace ku bai zo ya same ku ba. Kalmar lamma a larabci tana daga cikin jawazim, harufan da suke wa fi'ili mudari'i jazma, kuma ita lamma korewa take yi, ma'ana abu bai faru ba, to amma ba tana nufin har abada ba zai faru ba. Yanzu dai da ake maganar bai faru ba, amma ta yi nan an jima ya faru. Shine qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walamma Walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Mutanen ƙauye sun zo sun musulunta, a ranar da suka karɓi kalmar shahada sai suke cewa mu fa muminai ne, mun yi imani. Sai Allah ya ce a'a, ku rinka cewa ku dai musulmai ne. Saboda me? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, domin yanzu da ake maganar imanin bai shiga zuciyarku ba, amma nan gaba zai iya shiga idan kuka dage kuka ci gaba da ayyuka na alkhairi. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana a yanzu lokacin da aka saukar da wannan aya ake magana da sahabbai, jarabawoyi ba su same su ba, amma su shirya jarabawa za ta zo. An gane ko? Kuma jarabawar wace iri? Irin ta wadda suka shuɗe gabaninsu, irin jarabawar da ta shafi Annabi Musa da sahabbansa, irin jarabawar da ta shafi Annabi Ibrahim da sahabbansa, irin wacce ta shafi Annabi Yusuf da ƴan uwansa. Irin wannan jarabawoyin duk na annabawa sai sun yi ta samu. Wata jarabawa idan aka jarabce ka da ita sai kaga ta yi kama da irin wacce ta faru ga annabuwa ne, ko ta yi kama da irin abin da ta faru da sahabiwa ne. To dama haka Allah ya faɗa, zai ta maimaita jarabawa. Ubangiji subhanahu wataala kamar mun tambaye shi waɗanne irin jarabawa ya yi musu, sai ya ce masadhumul ba'sa'u, lallai musibu sun yi ta samun su. Kalmar alba'sa malamai suka ce shine talauci. An yi jarabawa ta talauci a baya, bakin talauci ma kuwa. Shine Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas da yawa daga cikin tabi'ai suka ce alba'sa bi ma'ana alfaqru. Allah ya jarabci al'ummar da suka gabaci da talauci. Bari mu ɗauki kamar misali, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yi talauci iri daban-daban, an yi yunwace yunwace iri daban-daban, sahabbai sun mutu da yawa a yunwa iri daban-daban. Nana Aisha take ba da labari, tace mu matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci mukan yi wata 3 ba mu dora tukunya a gidansa ba. Wata 3. Aka ce to da me kuke rayuwa? Tace da baki biyu, bakin ruwa da bakin dabino. Tace wani lokaci dabino fa saboda talauci da yunwa da fata ba za mu ci shi kamar yadda ku kuke ci ba, mu tauna dabino mu taune mu haɗe, ba mu haka. Saboda in ka cinye shi yanzu to kuma an jima me za ka ci? Tace kawai idan muka ji yunwa sai mu sa dabinon a baki kamar alawa, mu tsotse shi, mu tsotse shi, mu ji zaki, sai mu kora da ruwa, sai mu fito da shi mu ajiye. Idan aka sake jin yunwa kuma sai a sake tsotsa, sai a kora da ruwa. An yi wannan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha tace mu matan Annabi mu tara dukan mu babu mai set ɗin kaya iri guda cikakke, irin yanzu zaka gani yanzu mace da ɗan kwalanta da rigarta da zaninta da mayafi, tace duk cikin mu ba mai wannan. Wata zaka samu doguwar riga take da shi kawai, amma ba ta da zanin ɗaurawa. Wata zaka samu zanin ne da ita ba ta da rigar. Wata zaka samu tana da rigar da zanin amma ba mayafin sawa. Shi yasa dole idan tafiya ta kama mace sai dai ta shiga makota ta yi aro. Shi yasa da za a je idi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ummu Atiya, ku shiga gida ku mata, ku ce duk mata ma su fito sallar idi. Da suka je suka ce to annabi ya ce mu gaya muku ku fito sallar idi. Suka ce to ba mu da mayafin rufa, ya za mu tawo idin haka? Sai suka dawo suka gaya annabi, mata sun ce za su zo idi, ka ce su zo, amma kuma fa babu mayafin lulluɓe jiki. Sai manzo Allah ya ce ku je, duk wacce take da zani biyu ta bawa ƴar uwarta aro. Duk wacce take da zani biyu ta bawa ƴar uwarta aro. Lokacin da ake yi wa Madina ganuwa, yaƙin Ahzab kenan, lokacin da ake haƙe Madina dan ai mata ganuwa, an yi tsananin yunwa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ta kai suna ɗaura dutsen nika a cikin su dan kar iska ta kayar da su. Bala'i yayi bala'i. Kowa ya gamu da ɗan uwansa sai ce ya, sai ce rabona da abinci kwana kaza. Sai ya ɗaga masa ciki sai ya ga dutse ne ya riƙe shi. Sai suka yi shawara suka ce to mu je mu nuna wa Annabi mana ko yayi mana addu'a ko a samu sauƙi. Da suka zo suka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ce wannan ya ce yau rabona da abinci kwana kaza, yau rabona da abinci kwana kaza. Kowa sai ya daga ciki sai a ga dutse ɗaya. Manzo Allah da ya daga ciki sai suka ga dutse biyu ne, ma'ana shi nasa ninkin baninki ne akan nasu. To da haka Allah subhanahu wataala ya jarraba mutanen farko da yunwa, dan haka kuma za a jarraba ku da yunwa. Yunwa wani lokaci ba shugabanci ke kawo ta ko rashin shugabanci ba. Sau da dama idan ana maganar jarrabawa, wani hankalinsa sai ya tattara ya tafi zuwa ga shugabanni. Tabbas ko a zamanin wani shugaba ne za a iya yunwa.
Yunwar wani lokaci za ta iya yiwa sata ce ta shugabanni ta haifar da ita, wani lokaci kuma ba satar su bace. Haka Allah ya ga dama zai jarabci bayansa, domin babu shugaban da ake yaba masa ta fuskar adalci in ka cire manzo Allah kamar Umar dan Khattab wajen kwatanta adalci da kwatanta gaskiya. Amma an yi gagarumar yunwa a zamanin Sayyidina Umar, yunwar da sai da ta kai kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, mutane suna cin mushe. Duk wani abu da ka san haramun ne cin sa a lokacin sai da malamai suka yi fatawar a ci, a ci alade, a ci mushen jaki, a ci mushen kare, saboda mutane in ba su ci ba mutuwa za su yi, babu abinci. Kai a wani ƙaulin malamai suka ce sai da ta kai ana yankar gawar da bata riɓe ba ana ci. Ibn Khaldun ya faɗi wannan a cikin tarihinsa, Hafiz Ibn Kathir ya faɗi wannan a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Yunwar da aka yi a zamanin Sayyidina Umar sai da ta kai Sayyidina Umar yayi kururuwa duk gwamnoninsa da suke duniya a kawo gudunmawa Madina. A rana ɗaya mutum 25,000 suka mutu saboda yunwa. Mutane suna tafiya suna yanke jiki suna faɗuwa. Hankali ya tashi sosai tare da imanin Sayyidina Umar da kwatanta adalcinsa. Babu magana satar gwamnati a lokacin, babu sata. Amma alƙawarin nan na Allah na cewa sai ya jarabci mutane da yunwa, sai ya cika kayansa. Idan ya dama sai ya biyo ta hanyar bayin shugabanni su sace kuɗin dan dai ya cika alƙawarinsa na sai ya jarabci mutane da yunwa. In ma shugabannin na gari ne ba za su yi ba, sai ya aikinsa, domin alƙawarin Allah baya faɗuwa. Idan Allah ya tsara zai yi abu, ba wanda ya isa ya hana shi. To alƙawarin Allah ne. Domin wani da wannan yunwar da za a yi imaninsa zai karu. Sai ce ai daman mun karanta Qur'ani ya ce daman za a yi, to mun yarda. To kaga imaninsa ya karu. Wani kuma wannan yunwar da za a yi ita za ta sa ya ce kai wallahi ni na fasa, ba zai yi ba. To kaga shikenan bai ci jarabawa ba, ya faɗi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yayi alƙawarin sai ya jarabci mutane da yunwa. Idan ana yunwa, shugabanni su yi iya abin da suke iyawa su sassautawa mutane, a kawo tallafi, a kawo taimako, irin yadda Sayyidina Umar yayi. To sannan Sayyidina Umar yayi amfani da wani policy, domin a lokacin talakawa sun kai kuka, shugaba ba za a yi kaza ba, ya ce da yawan abubuwan fa da ake yunwa ake fatarar akan su ku kuka jawo. Talakawa sun zo sun ce Sayyidina Umar yayi price control, a kayyade farashi, ya ce ba zan yi ba, domin a zamanin Annabi ma in an yi yunwa an yi masa koken yayi price control, ya ce baya yi, Allah shi yake juya kasuwa yadda ya ga dama. Sai Sayyidina Umar ya ba su shawara, ya ce ku ne kuka raja'a akan nau'in abinci kaza, abinci kaza, abinci kaza, shi yasa yayi tsada, ku daina cin sa ku gani zai kare. Yanzu kamar ɗan Najeriya ne, duk yunwar ɗan Najeriya ai akan shinkafa ne. Da zai rabu da ita ya koma garin rogo za ta karye. Amma jira yake dole sai gwamnati ta tilasta an buɗe boda, sai gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza. A'a, wani lokacin ku kuke sa abu yayi tsada da kanku, in kuka so kuma ku za ku karya shi da kanku. Wannan shine policy ɗin da Sayyidina Umar ya amfani da shi. Ya gaya wa mutane abu kaza da abu kaza da kuka nace wa ci, ku daina cin sa ku gani zai karye. Kuma haka aka yi, sai ya karye din. To haka nan idan ka taho nan baya baya, muna jin labari a zamanin Sardauna an yi yunwoyi iri daban-daban. Akwai yunwa da ake ce da ita yar Gusau, yunwa kwagudu ba, yunwa kaza. Malami na daga cikin malamai na da ne karatun allo a wajensa yake bani labari, ya ce lokacin da aka yi wannan yunwar ta zamanin Sardauna yana Kamaru yana karatun allo. Yace ta kai suna ɗaukar ƙwarya, ƙwarya wannan da ka san ƙwarya, ya ce a je da ita injin niƙa a niƙa ta a zo a yi tuwon ƙwarya saboda bala'i. A lokacin ne ake bin ramin tururuwa a je a haƙa hatsin da tururuwa ta ja, abu a kwaso a zo a sarrafa. To shi ma da tafiya ta tafiya, a lokacin sai Allah ya kawo wa iyayenmu dabara, sai suka gano wasu abinciccika da yawa. A lokacin aka koyi cin tafasa, duk waɗannan ganyayyakin duk lokacin aka koye su, cin tafasa, cin yaɗiya, cin kaza, dole ce ta sa. To da ka dai alƙawari na yunwa Allah ya yi, sai ya yi shi akan mutane, sai ya yi shi a matsayin jarrabawa akan mutane. Kaga ko su Sardauna ai suna daga cikin masu mulkin da ake yabawa a Najeriya tun lokacin kai bai waye ba na a saci kuɗin gwamnati. Sun kwatanta gwargwadon abin da suke iya kwatanta na adalci, amma dai dole a zamanin su sai da aka yi yunwa. Da haka wannan alƙawarin Allah ne. Lalle Allah zai jarabci mutane da yunwa, kuma yunwan nan wani lokaci za a jarabci mutane da ita a matsayin ƙasa duka, kowa ya san ana yi. Wani lokaci kuma Allah ba zai jarabci kowa ba, iya kai za a jaraba. Kai kaɗai yunwa za ta dame ka, kai kaɗai ne in ka je kasuwa baka ciniki, kai kaɗai ne albashinka baya isar ka, kai kaɗai ne kaza.
To dai ka sani, ko a jarabce ku duka ko a jarabce ka kai kadai, daman Allah ya yi alƙawarin sai ya yi jarabawa. Ganin damarsa ne in ya tashi yin jarabawa ya haɗa da kai da wasu, ganin damarsa ne ya ware ka, subhanahu wata'ala. Kuma Allah ya gaya maka haka ne dan ka kwana da shirinka. Idan abin ya faru gare ka, kar ya gigita ka, kar ka ɗauka baƙon al'amari ne, daman Allah ya ce zai. Wannan yana daga cikin abin da mumini yake ci na jarabawa. Idan jarabawar ta bayyana, sai ce to daman Allah ya ce zai, da haka ni na yarda, na karɓi kaddara. To sannan Allah subhanahu wataala ya ce wad-darra'u, kuma za mu jarabce ku da ad-darra. Abdullahi dan Abbas ya ce darra'u shine as-saqamu, cututtuka. Cututtuka alƙawarin Allah ne sai ya yi ta jarraba mutane da cututtuka. Wancan a jarabce shi da ciwon hanta, wancan ciwon koda, wancan ciwon zuciya, wancan ciwon shanyewar jiki, wancan kaza, wancan kaza. Alƙawarin Allah ne sai ya jarabce ku da cututtuka. An gane ko? Sannan Ubangiji madaukakin sarki ce wa zulzilu, kuma sai mun jarabce su da firgici, abin da zai firgita su, ya tsorata su, ya tayar musu da hankali. To galibin abin da yake firgita dan adam, ya tsoratar da shi, ya tayar masa da hankali, shine yaki. To Allah ya yi alƙawarin sai ya jarabci mutane da yaki. Ko mun adalcin shugabanninku, ko annabawa ne suke shugabanta ku, wannan alƙawarin Allah ba zai fasa shi ba. Shi yasa a zamanin annabawa an yi yaƙe-yaƙe, kuma ba za a daina ba, haka za a ci gaba da yi har duniya ta tashi. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya kusa tashi, yaƙi zai yawaita duniya. Ai ba gaira ba dalili, ai ta kashe mutane su rinka mutuwa in thousand, dubunnai. Manzo Allah ya ce saboda fitintinin yaƙi da za su yawa a ƙarshen duniya, za ka samu mutum ya buga bam ya kashe mutane. Su waɗanda suka yi kisan da za a tambaye su dan me kuka kisa, ba dalili. Shi wanda aka kashe, me kai aka kashe ka, ba dalili. Alƙawarin Allah ne kawai. Saboda Allah bai yi duniya don ta dawwama ba, da haka duk yadda zai ƙare ta sai ya ƙarar da ita. Wasu a ƙarar da su ta hanyar haɗari, wasu a ƙarar da su ta hanyar tashin bom, wasu a ƙarar da su da yunwa, wasu a ƙarar da su da cututtuka. Kuma waɗannan sabubban Allah zai iya amfani da wasu daga cikin bayi su yi. A ce ga wata ƙasa ta fesa wani guba don mutane su kamu da cuta, yin Allah ne. Ma'ana Allah ne yake so ya cimma burinsa, ya aiwatar da aikinsa, kuma yake amfani da wasu daga cikin bayinsa. Dan ne mu sani cewa waɗannan al'amura ba suna faruwa ba ne ba da sanin Allah ba, bal ma da saninsa. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu fazarhum wa ma yaftarun. Inda Allah bai ga dama ba, ba wani abu da zai faru a wannan duniya. Duk abin da kaga yana faruwa da ikon Allah ne. Kuma Allah duk abin da ka gani a duniya kayansa ne. Ya fi ƙarfin yayi wani abu da tasarrufi ka ce masa dan me. Idan yanzu Allah ya tsage ƙasa, duk mutane suka fada suka mutu, sai me? Kayansa ne, ba wanda isa ya ce masa dan me. Mulkin da isar da Allah yake da shi akan duniya ya fi mulki da isar da kake ji akan kuɗin aljihunka. Yanzu kai kuɗin da suke aljihunka in ka fito da su kana kashewa, akwai wanda ya ce ya sai ci ma dan me? To Allah ya fi ka isa a kanka sama da isar da kake da shi akan kuɗin aljihunka. Da haka idan ana gaya maka waɗannan abubuwa, kawai ka sallama ka miƙa wuya. Illa iyaka ka ce Allah ka ba mu lafiya, Allah ka kuɓutar da mu. Da haka malamai suka ce shin wannan jarabawoyi da Allah ya ce zai yi, ya yi su a zamanin manzo Allah? Ko shakka babu ya yi su. Kuma daga nan ma aka fara. Mun ba da misalai na yunwa, sannan kuma da misalai na cututtuka. A zamanin manzo Allah akwai cututtuka da yawa, sai dai ba irin namu na yau ba, amma su ma akwai cututtukan da suka yi ta kashe mutane. Har ma manzo Allah ya ta cewa wanda ya mutu da cuta iri kaza dan aljanna ne. Ciwon ciki da matsalolinsa, tunda a lokacin ba na'ura ce da su da za su gano shin a cikin koda ce ta kamu, hanta ce ta kamu, menene ya kamu, kawai dai ana cewa ciwon ciki. Manzo Allah ya ce cikin masu yin shahada akwai mutumin da ya mutu da ciwon ciki, saboda ciwon ciki ba karamar azaba bace ba. Wani abu ya samu matsala a cikin ɗan adam har ya zama sanadiyar mutuwarsa, wannan ba karamar azaba bace ba. Ciwo in na waje ne wanda ake ganin sa yafi sauƙi akan na ciki wanda ba a ganin sa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya aiwatar da irin waɗannan. Az-zilzalu, girgiza sahabbai ko su sha wahala, wannan ya faru a zamanin yaƙin Ahzab. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh dhaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida.
Da haka wa zilzilu ta faru. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari daga Khabbab ibn al-Arat, Allah ya kara masa yadda. Khabbab ya ce qulna ya Rasulullah, da bala'i yayi bala'i, musiba tai musiba a farkon musulunci, sai mu sahabbai muka haɗa kai muka zo muka samu annabi muka ce ya ma'aikin Allah, ala tad'ullaha lana, yanzu ba za ka roƙa mana Allah ya ba mu sauƙi ba? Faqala, sai manzo Allah ya ce inna man kana qablakum, al'ummar da suka gabace ku duk jarabawar da za a yi muku tasu ta fita ku, sun ga bala'in da ku ba za ma ku ga irinsa ba. Kana ahduhum yuda'ul minsharu ala mifraqi ra'sihi, za a kama mutum saboda yayi imani a ɗauki zarto a ɗora a tsakiyar kansa, fa yakhlusu ila qadamaihi, zartan nan sai ya raba shi gida biyu har kafarsa saboda azaba ta makiya. Manzo Allah ce la yasrifuhu zalika an dinihi, amma hakan ba zai sa ya ridda ya bar addini ba, su ma wanda abin bai zo kansu ba ba zai sa su fasa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yumshaqu bi amshatil hadidi, wani za a zo a tsayar da shi a kawo mataji, an gane ko, mataji kum na ƙarfe, a rinka cakawa a jikin mutum ana janyewa, ana cakawa, ana janyewa, sai an tsefe naman an fitar an bar kashi, an mai da shi a haka dan dai ya ridda ya bar addinin sa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la yasrifu zalika an dini, hakan baya sa su yarda, ana an jarabce su kuma sun ci jarabawa. To mu ma da yawa daga cikin kalubalen da za mu fuskanta wani lokacin ta ɓangaren makiya ne, kuma manufarsu shine dan mu bar addinin, a tsorata mu daga addinin, mu bar addinin, mu kyamaci addinin, mu ki addinin da kanmu. To idan muka gane wannan, duk jarabawar da za ta zo mana in dai sha'anin addini ne, to mu yi haƙuri, mu daure, mu dage. Idan mun yi haka shine mun ci jarabawa. Ubangiji ya ce hatta ya kular rasulu, har sai da ta kai annabi duk juriya irin ta annabawa yakan ce wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka imani tare da shi sahabbansa kenan, mata nasrullah, wai yaushe ne Allah zai taimake mu ne? Kamar yanzu dan Najeriya ne ya rinka cewa wai yaushe ne za a samu saukin fitintunu a Najeriya ne, wai yaushe ne za a samu kwanciyar hankali, wai yaushe ne za a daina fatara? To an taɓa yin irin wannan koken a baya a duniya, kuma sai da aka zo aka wuce duk wani rintsi. Duk fatarar da kake ganin tana damun mutane, Allah ba zai tashi alkiyama ba sai kowa ya zama mai kuɗi. Allah subhanahu ce cikin ƙarshen abubuwan da za su faru a duniya wanda daga su Allah zai tashi alkiyama shine kuɗi za su yawa. Duk yawan almajirai da kake gani kowa bara kowa su kuɗi, sai ta kai ka ɗauko jakar kuɗi ka ba almajiri ya ce wallahi ni ma na gidana sun ishe ni, ka kai wani waje. To duk lokacin da kaga haka ta faru, to Allah ya so ya lalata duniya, saboda su a ka'ida kuɗi in suka yi yawa al'amari ya lalace. Shine Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha, idan muna so mu lalata gari sai mu ingizo masa kuɗi, sai kuɗi su cika. Da yawa da shi mutane da kake ganin suna bin Allah saboda babu wadata ne. Da yawa daga cikin mutane da kaga sun fanɗare kuɗi ne suka fanɗarar da su. To idan Allah yana so ya lalata duniya haka zai mata, sai ya cika ta da kuɗi, kowa sai ya ta fantamawa, kowa sai ya ta yin abin da ya ga dama. To ana tsaka da haka sai a fusata Allah, shi kuma sai ya rusa ta. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama kuɗi za su yawa, za su cika ko ina da ina. Kaga kenan za a kare talauci, bayan fatara duk sai ta zo babu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya sai ta aminta, duk fadace fadacen da ake sai an yi su sun kare, sai an kai zamanin da saboda kwanciyar hankali kura tana kiwon tumaki kuma ba ta taɓa kowa. Kura za ta tsare garken awaki, ba ta taɓa ko ɗaya ba kuma daga ciki. To ƙarshen zaman lafiya kenan. To amma dai zaman lafiyan ba mai ɗorewa ba ne, kamar yadda wadatar ba mai ɗorewa ba ce, da alama ce ta duniya ta zo ƙarshe. Irin kiwo ne na ragon sallah. Kaga ragon sallah an kaga ana bashi abinci an masa wanka, ai ba gata ba ne ba, me ake so a yi mar? Yanka shi za a yi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala zai yi wannan. To kaga kenan cikin jarabawar da Allah zai wa bayi har masu haƙuri sai ta kai haƙurin su ya ƙare, irin annabawa, irin sahabban annabawa. Shi ne Allah ce ala, ku saurara ku ji, inna nasarallahi qarib, lallai taimakon Allah ku kusa yake. Ma'ana duk waɗannan abubuwan Allah zai ƙarar da su. Malamai suka ce a nan Allah ya yi amfani da al-mu'akkidat, Abubuwan da suke ƙarfafa magana har guda huɗu a Larabci. Kalmar ala harfu tambihin ne, kuma ana amfani da taukid. Sannan inna harfu taukidin ne. Sannan nasrullahi idafa a nan taukidi take nufi. To sannan kuma ya ce qarib, daidai da inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Sai Allah ya ce ne.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya ce yas'alunaka, kuma suna tambayarka, ma za yunfiqun, me za su ciyar. An gane ko? To a nan ma za, ma ana amfani da ita ne ga abu mara hankali a Larabci, kamar yadda kuma man ana amfani da ita ne ga abu mai hankali. Kenan kamar a Hausa ka ce wa da kuma me, kaga wa mai rai mai hankali, amma me mara hankali. An gane ko? Menene wannan da kuma wane ne wannan? Idan aka ce ma ana nufin menene, amma man wane ne. To a nan an yi amfani da ma a madadin man. Suna tambayar ka suwa za su ciyar in sun tashi ciyarwa. An gane ko? Amsar ita za ta nuna mana ashe ma a nan a madadin man take. Kuma daman ana yin haka a Larabci, kamar faɗin Allah ne wa nafsin wa ma sawaha a madadin wa man sawaha. Allah yana rantsuwa da rai da kuma wanda ya halicci rai, amma sai ce wa ma a madadin wa man. Da haka suna tambayar ka waiwa za su ciyar. Ubangiji ya ce kulka ce da su ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku ciyar na dukiya, farkon wanda za ku fara da shi falil walidaini, iyayenku guda biyu. Kalmar khair a nan ana nufin dukiya. A Larabci yana daga cikin sunayen dukiya alkhairu, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Dan adam yana da tsananin son kuɗi, yana da tsananin son dukiya. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khairan, khairan bima'ana al-mal. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku idan mutuwa ta riski ɗayan ku, in dai ya san zai bar kuɗi, to sai yayi wasiya. Alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina har zuwa ƙarshe. Inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab rudduha alai. Daka alkhair bi ma'ana almal. Duk da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce alkhair dukiya ba a ce da ita khairu a Larabci sai ta zama mazajen kuɗi. Mazajen kuɗi da muke faɗa da Hausa, ma'ana kuɗi mai yawa, almalul kathir. Idan kuɗi ɗan jigari jigarin kuɗi ne, to ba a ce da shi khairu. Da haka Ubangiji ya ce idan za ku kashe kuɗi, sawa'an manya-manyan kuɗi ko ƙananan kuɗi, falil walidaini, ku fara da iyayenku guda biyu. Ya tabbata a cikin hadisi wani sahabi ya zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyun nasi ahaqqu bi husni sahabati, wa yafi kamata in zan kashe kuɗi in fara bawa? Sai annabi ya ce ummaka, mahaifiyarka. Sannan ya ce wa abaka, sai babanka, wa uktaka, sai ɗar uwarka mace, wa akhaka, sai ɗan uwanka namiji, thumma adanaka adanaka, sannan wanda yafi kusanci da kai. Ma'ana lokacin da zaka yi taimako, to na farko ana so ka fara da dangi makusanta. To sannan ko dangi makusantan masu raunin cikin su, kaga da uwa da uba dukkanin su makusantanka ne, amma wa yafi rauni? Uwa. To ita ake fara kashewa kuɗi. To sai dai malamai suka ce sai dai wani lokaci zai iya yiwa ita uwar tana da kuɗi, uban bai da kuɗi, to a nan sai a kalli raunin, dama rauni shine abin kallo. Duk da a nan manzo Allah ya fara da uwa, ai daman saboda majoritin lokaci uwa ita ce tafi rauni. To amma idan uban shine talaka, to da shi za a fara kafin a zo uwar. To haka ne wajen ƴan uwa, cikin ku ɗaya, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, amma wannan namiji wannan mace, to ake fara kulawa kafin namijin saboda rauni na ƴa mace. To haka duk wanda zaka taimakawa in dai cikin danginka ne, to ka fara kallon buƙatarsa bayan dangantakarsa. To haka ne sauran mutane, duk wanda zaka taimaka to ka fara kallon buƙata kafin wani abu, in dai magana ce ta taimako ba ta kyautatawa ba, domin ita kyauta har wanda ya fika kuɗi kana iya bawa, amma shi ko taimako sai wanda yake cikin halin buƙata. Ɗaya daga cikin magabata, Maimun ibn Mihran, ya karanta wannan aya, thumma qala, sannan sai ya ce hadhihi mawadi'un nafaqati, Wannan ayar tana gaya wa mutane ne yadda za su kashe kuɗinsu in za su yi kyauta ko za su yi sadaka. Ma zakara fiha qablan, ku lura da kyau, Allah bai faɗi kiɗa a ciki ba. Cikin inda zai ce ka kashe kuɗi babu kiɗa, amma za ka ga mutane sun kashe kuɗin a irin waɗannan wajajen. Wala mizmaran, babu wajen goge ko garaya, wala tasawiral khashab, babu cikin hotuna da ake mammanawa, wala kiswatul hitan, ko irin makama kan kwatin da ake yi a lulluɓe gida da su. Yace duk babu waɗannan. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku ciyar na kuɗi, falil walidaini, ku fara da iyaye, wal aqrabina, da kuma sauran dangi makusanta, wal yatama, sannan marayu waɗanda su ba makusantan ku ba, ma'ana ba ku da alaƙar jini da su, maraicin su kawai kuka kalla. To amma in maraya ne kuma ɗan uwanka ne, to yana da haƙƙi biyu, ga haƙƙin ƴan uwantaka, ga haƙƙin maraici. Wal masakin, da kuma talakawa, wa ibn sabili, da ɗan tafarki. Wama taf'alu min khairin, duk wani abu da za ku aiwatar na alkhairi da dukiyarku, fa inna Allaha bihi alim, to ku sani Allah yana sani. Ma'ana in kun yi zai saka muku, in a hanyar da'arsa kuka yi, in kuma a hanyar sabansa ne, to nan ma ku sani Allah ba zai ƙyale ku ba, zai kama ku da uku ba. Sai Allah ya ce
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu, an wajabta muku yin yaki. Da haka wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suka yi umarni da ai jihadi, kuma tana daga cikin ayoyi na farko farko. Ubangiji ya ce an wajabta muku yin yaki. Kalmar kutiba tana nufin an wajabta, kuma wajabcin tare da rubutawa. A ina aka rubuta? Lauhil mahfuz. Duk abin da Allah ya zartar cewa zai faru, to yakan rubuta shi a lauhil mahfuz. Shi yasa wani lokaci sai ya ba mu labari ya ce na rubuta ko an rubuta. Abin nufi ba fashi, ba sauyi, ba canji. Domin duk abin da Allah ya rubuta to baya gogewa. An gane ko? To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce kutiba alaikumul qital, daidai da kutiba alaikumus siyam, daidai da kutiba alaikumul qisas. An gane ko? An wajabta muku yin yaki. Sai Allah ya ce wa huwa kurhun lakum, kuma yaki abu ne mara soyuwa a wajen ku, ba kwa so. Kalmar kurhun masdari ne a madadin ismul maf'ul. Kariha yakrahu kurhan ko karhan. To amma suka ce a madadin makruhun lakum. Makruh ala wazni maf'ul shine ismul maf'ul. Yaƙi ba abin so ba ne a wajen ku, ma'ana Allah ya sani a ɗabi'ar ɗan adam baya son yaƙi. To amma me yasa Allah ya wajabta yaƙi? Saboda akwai wasu maslahohin da ba sa tabbatuwa sai da yaƙin. Yaƙi ba son sa ake ba, amma fa ya zama dole sai ya faru a duniya. Ko kana so ko baka so, ko da sunan addini ko ba da sunan addini ba. Balma yaƙin da yake faruwa a duniya cikin kaso 100, 99 ba da sunan addini ake yin sa ba. Ko dai da sunan ƙwatar albarkatun ƙasa, ko satar su, ko da sunan tsare interest manufofi, ko tsare iyakokin ƙasa, ko dai duk wasu abubuwa makamantan haka. Kai wani yaƙin ma na kasuwanci ne, haka kawai za a kunna shi dan ai kasuwa. Manya-manyan ƙasashen da suke ji da ƙere-ƙere sun ƙera makamai, to ta yaya za a yi ciniki? Sai an yaƙi. Haka dole su je su kunna wutar yaƙi su dan su siyar da makamai. Tun suna bayarwa kyauta, to sannan kuma za a dawo ana siya. Kamar cututtuka ne, ba yadda za a yi mutane su zauna lafiya. Ƙaddarar Allah tana kawo cuta, sannan 'yan kasuwa suna kawo cuta, saboda sun ƙera magunguna, in ba a rashin lafiya za su siyar? Haka dole wani lokaci su shiga laboratory su creating wani virus, su zo su fesa shi a duniya. Tun suna baka maganin kyauta, in maganin ya saba a jikinka kuma zaka zo kana siya. Wannan kaddara ce ta Allah, duniya haka za ta ci gaba da kasancewa. To shine Allah madaukakin sarki zai gaya mana na daga cikin hikimomin da ya kaddarta mana yaƙi, domin a wani lokaci kuma yaƙin shi yake samar da zaman lafiya. A wani lokaci yaƙi shi yake samar da zaman lafiya, domin duk lokacin da wasu ƙasashe suka san ƙasa wance ba ta da shiri, to ba za su bata ta zauna lafiya ba. Za a zo a takale ta da faɗa don a ƙwaci albarkatun ƙasarta, don a cimma waɗansu buƙatu a kanta. To amma idan kowace ƙasa ta tanadi makaman tsare kanta, to sai kaga kowace tana shayin ƴar uwarta, sai a zauna lafiya.
Yasa rigingimun yau da suke faruwa akan maganar nukiliya nukiliya abu ne da kowa yana kare manufar kansa, da wanda ake cewa kasi, da wanda suke cewa sai sun yi, da wanda suke cewa su suna da shi, kowa yana kallon gobansa ne. In ba ka da shi ba za ka zauna lafiya ba, amma idan an san kana da shi to ba za a takale ka ba. To kaga ashe kenan a wani lokaci ma yaƙi yana zamowa saladin ne zaman lafiya. To shine Allah yake gaya wa sahabbai, mun wajabta muku yin yaƙi, amma mun san ba kwa son sa, amma in ba da yaƙin nan ba kafirai ba za su baku ku zauna lafiya ba. Ku kalli yadda suka koro ku daga Makka, kuka bar musu garin, kuka dawo Madina, a wulakance suka ci mutuncin ku, sun raba ku da ƴaƴanku, sun raba ku da dukiyoyinku, sun raba ku da mahaifarku. To idan kuka ci gaba da zira musu ido haka nan ma za su zo ba za su baku ku zauna ba. To shi yasa muka yi muku izini ku kare kanku, domin in sun san za ku kare kanku to kuma za su zauna a inda suke, ba za su ƙetaro iyakarku ba. Sai Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an, yaso da dama za ku ki abu, wa huwa khairul lakum, amma alheri ne a tattare da ku dan ba ku sani ba ne. Wa asa an tuhibbu shay'an, kamar yadda so da dama za ku so abu, wa huwa sharrun lakum, amma sharri ne a gare ku ba ku sani ba ne. Wallahu ya'lamu, Allah shine masani, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku da sani. Ma'ana sanin abin da zai kai ya kawo, to wannan Allah kadai ya sani. To shi yasa wani lokaci Allah yakan shar'anta maka abu ba dan yau ba sai dan gobe. To amma kai da yake dan adam ne baka da hangen gobe, baka san me zai faru gobe ba. Wani lokaci sai abin ya zo ya faru sai kaga ai ko da ban yi kaza ba kenan da kaza ya faru, saboda gajeren hangen nesa irin na dan adam. To shi yasa malamai suka ce wannan ayar ta fuskar ma'ana ta yi kama da faɗin Allah madaukakin sarki, wa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, da kuma faɗin Allah la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Duk abin da kaga ya faru a duniya kar ka ɗauka sharri ne, wani abin koda ka gan shi a zahiri sharri ne, amma a ƙarƙashin sa akwai alkhairai da yawa. To me alkhairin yaki? Suka ce daga cikin alkhairansa zai sa a yi shayinka in kai ma an san a shirye kake. Na daga ciki zai sa addinin musulunci ya ɗaukaka, domin matuƙar musulmi suna da ƙarfin kare kansu, za a yi shayin taɓa su, to addinin su kuma zai zauna lafiya. To sannan yana daga ciki a wani lokacin an yi yaƙi za a samu ganima, ita kanta ganima alheri ce. Yana daga ciki za a yi shahada, idan an yi shahada za a je a shiga aljanna, wannan kuma shine mafi girman alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk wanda ya mutuwar shahada to duk wani firgici na ranar alkiyama an ɗauke masa. Ba za a yi wa wanda ya mutuwar shahada tambayar kabari ba, duk wani firgici da za a yi a filin tashin alkiyama a'a shi ba ne da shi. To kaga wannan ma ai alkhairi ne. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Imam Az-Zuhri ya ce al-jihad wajibun ala kulli ahadin. Wannan ayat ta wajabta jihadi akan kowa da kowa, gaza au qa'ada, ko ka taɓa yi ko baka taɓa yi ba, amma dai aya ta ce yin wajibi ne. Fal qa'idu alaihi idza stu'ina ayyina, mazaunin gida shari'ar musulunci ta wajabta in dai an nemi ya fito a je jihadi to dole ya fito. Waye zai nemi ya fito din? Shugaba na musulmi, ba wai waccan ƙungiya ta kira waccan ƙungiya ta kira ba, a'a. Yaƙin musulunci yana da ka'idoji, yana da dokoki. Wa idza stughitha ayyughitha, kuma in dai an nemi taimakonka dole ne ka kai ɗauki, dole ne ka taimaka. Wa idza stunfira an yanfira, in an nemi ka taso dole ka taso. Wa in lam yuhtaj ilayhi qada, idan ko ba wanda ya nemi wannan daga gare ka to kai zaman ka. Idan musulmi ba su da shugabanci, shugabancin da zai jagorance su zuwa ga jihadi, to bai zama wajibi akan kowa a cikin su ya jihadi ba. Amma duk ranar da aka samu shugabanci na musulunci kuma shugaban musulmi ya ce ku fito a je jihadi, to dole ne dukkanin musulmi lafiyayye ya amsa wannan kira. Ibn Kasir ya ce hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari, manzo Allah ya ce man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bihi mata mitatan jahiliya. Duk musulmin da ya mutu bai taɓa yin yaƙin musulunci ba, kuma bai taɓa zama da shirin ko ta kwana ba cewa in Allah ya kaddara min na rayu lokacin da musulunci yake da ƙarfin da za a iya jihadi din na musulunci, in Allah ya kai ni zan yi, bai kwana da wannan shirin ba, to in ya mutu yayi mutuwa ta lokacin jahiliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ranar da aka yi Fathu Makka, ya ce la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya wa idha stunfirtum fanfiru. Daga yau bayan an yi Fathu Makka, mutum ba zai sake barin Makka ya koma Madina a kira shi da suna muhajiri ba, yayi hijira, a'a, domin Makka ita ma ta zama garin musulunci kamar Madina. Sai manzo Allah ya ce walakin sai dai fa jihadun wa niyya, jihadi yana nan da kuma kyakkyawan niyya ta ayyukan alkhairi, duk wanda yayi Allah zai bashi ladansa. Da haka annabi ya ce wa idhastunfirtum, idan aka nemi ku fito, fanfiru, Lalle ku zabura ku fito din. Shine ma wata ayar Allah ya ce malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya min al-akhirah wama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Sai Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.